Kashi na 27. Wannan shiri zai koyar da mu yadda za mu koyi girmamawa. Amincin Allah ya tabbata gare ka, Baba Dattijo.
Amincin Allah ya tabbata gare ku, yarana. Sannunku, barkanku da zuwa wannan kanti. Wannan biredin da kaina na sarrafa shi ba da jimawa ba. Ina ba ku shawara da ku siye shi.
Na gode ƙwarai da gaske, kai ɗin dattijo ne na gari. Shin wai ma waye ce maka muna son wannan biredin da ka sarrafa da hannunka? Kai, wannan fa tsoho ne sosai. Ya kamata ka fara tauna kalmomin da za ka yi magana da shi fa. Kaga da Allah, ni miƙo min irin wannan biredin nake so.
To shi kenan, ɗana.
A kaga dattijo, na tuna. Na taɓa amfani da irin kalar wannan a baya, don haka yanzu bana da buƙatarsa. Samsam ni bana son irinsa. Sami, don Allah ka girmama shi, babban mutum ne fa, shin baka gaya manyanta ba ne? Idan baka son yadda nake magana, to daga yau kar ka sake towowa tare da ni nan gurin. Haba Sami, ya kamata ka yi duba cewa wannan babba ne fa. Tsoho ne wanda har ya yi furfura, shekarunsa ɗaya da kakana. Sau da yawa kana magana akan kakana kana ce min kana son sa. Shin wannan mutumin bai cancanci girmamawa daga halayenmu ba? Ko ka manta da cewa mun yi karatu akan girmamawa? To idan ka manta ya kamata ka tuna, kuma ya kamata ka yi aiki da shi. Da alama gaskiya na ɓata muku rai. To ku yi haƙuri. Tabbas kai mutumin kirki ne, dattijo. Ka dace da mu girmama ka sosai.
Kana da irin shekarun jikokina, ni kan me zai hana ni na haƙura? Ina fatan Allah ya muku albarka, jikokina.